Taka tsakanin shi ya kurciya shi ne marasa hula daga ɓangaren kudan dambe, sai shi autan ɗan shago daga ɓangaren Jamus.
Ga nan nan.
Wai kurciya.
Eh, ga nan nan to Bello. Eh, ka ga tsoho da tsoho. Eh. Ta. Eh. A ciki. Eh. Dan ba ne tsoho da tsoho. Yau tsoho da tsoho.
Iya.
La ilaha illallah, an buge tsoho wani. Ai.
Ga dambe na an taka tsakanin shi coronavirus shi ne mai safa a ƙafa
Eh, ni wannan ni wannan ni wannan ina kuma kayanka
daga ɓangaren kudan dambe, sai shi Sadiq
ba zai kawo ko sai an dawo daga sai an dawo daga saboda haka ga dambarin an taka turmi na farko a ban kada kuwa ba.
shagon bahagon manta daga ɓangaren Jamus. A nan garin Lagos gidan National Chairman Aminu Ƙaura Goje da ke Alaba Rago.
Lokacin da lokacin tsakanin Sadiq shagon bagon 'yan sanda daga ɓangaren Jamus sai shi a coronavirus daga ɓangaren kudu. A kada targaɗe, Ubangiji Allah ya kiyaye, Allah ya kawo ta sauƙin domin shi. Eh.
Ji yaran mu ya dambe da yaran ku ya buge yaran naku. Ji yaran mu kwari ba dambe da wannan sarki ba.
Eh. Ubangiji Allah shi na kare.
Shi wannan ya sha duka ji ya daidai.
Allah shi na kare.
Allah shi ne basuru.
Allah shi na Allah shi na burkutu.
Allah shi a to ko ne ba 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 da Allah shi ne mai koko.
Yawa. Allah shi na alade.
Wala ka dinga zagin babban nan madalla.
Eh.
Kana sai ka zuciya ta da wuka ta.
Kawo dan gwari, ga dan ban dan gwari. Yau yauwa ta ga dan ban nan tsakanin Sadiq na bagon 'yan sanda daga ɓangaren Jamus, sai shi a coronavirus daga ɓangaren kudu. A kariya, a saki, a saki, a saki, idan an hura daga saki ta a ɗaya idan ba fa yawa kana mai da abin fada a ɗaya idan dai yawa dan ban neman arziki kun ga kuna cikin kuna biyan yan kallo ko ba haka ba?
Kai! Ga dambe nan dai, Sadiq coronavirus cikin dambe ne.
Ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga dan ban nan tsakanin Sadiq shagon bagon 'yan sanda daga ɓangaren Jamus, sai shi coronavirus daga ɓangaren kudu. Ko bura uban nan kaiya, amma fa ana haɗuwa fa ana dan dan bura uban nan kaiya. Ko ga dan nan, ga dan nan, ga dan nan, ga dan nan kaiya, ga dan nan, ga dan nan kaiya, ga dan nan, ga dan nan kaiya, ga dan nan dai, ga dan nan. Sadiq, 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 Sadiq shagon bagon 'yan sanda, coronavirus daga ɓangaren kudu, Sadiq shagon bagon 'yan sanda daga ɓangaren Jamus. Ga dan nan a ɗaya daga ɓangaren kudu.
Ga dambe nan an dawo turmi na biyu, coronavirus Sadiq shagon bahagon 'yan sanda.
A dan ba ne aka taka turmi na biyu, kada a targade, Ubangiji Allah ya kiyaye. Eh, kuma ana gama wannan damban a bahagon corona ko virus ka daure, aljanin bahagon Nasarawa ka daure, ana gamawa sai garkuwar Goje kai da waye wa
Akwai ba hawa afa da na balbali ba.
inuwa a inuwa an ce huta akwai wa
Ba hawa afa da na balbali.
ai kuma akwai damban gasa kuma guda biyu.
Kai!
Eh, garkuwar Yahaya ka shirya dan na Musan Kaduna shirya yawa ko ba haka ba? Ta ta
Ga dambe nan dai ana mutuwa.
bara uban nan kayya, ga damban nan, ga damban nan sabo, ga damban nan sabo kai na bahagon 'yan sanda, coronavirus na Jafaru Kura, ya aka yi ne?
Ga yanan dai. Sadiq coronavirus.
Bura uban nan kayya, sanin aiki rage wahala a haɗe a ta ga damban nan cikin damban ne Sali, Sali daga gaba Sali, ga damban nan, ga damban nan kuma bura uban nan kayya.
Kai!
Kai, idan ba ko za ka tashi an da ya kallo ba, Allah dina albarka ko za ta yi ko in ba nan muna kai ko kuma da yake kai a ɗaya, a ɗaya, a ɗaya, a ɗaya.
Ga dambe na an taka tsakanin shi aljanin bahagon Nasarawa shi ne mai jabbeza daga ɓangaren Jamus, sai shi bahagon coronavirus daga ɓangaren kudan dambe. Dambe ne na ₦100,000 a nan garin Lagos gidan National Chairman Aminu Ƙaura Goje da ke Alaba Rago.
A ga damban nan an taka turmi na farko tsakanin Bahago a Aljanin Bahagon Nasarawa daga ɓangaren Jamus, sai shi Bahagon Corona Virus daga ɓangaren kudu. Damban ₦100,000 gyangen da aka sa a gidan Alhaji Aminu Kaura Goje da ke Alaba Rago. A wanda Ubangiji Allah ba shi nasara yana da ₦50,000, wanda aka buge yana da ₦30,000. Makaɗa ina ganin suna da ₦20,000 ko? Ta kare a sarkar 10,000. To yayi, to ai da Allah ne alheri. Eh, kare a sarkar da Ubangiji Allah kiyaye. Saboda ga dan da an taka tun na farko, ga dan da an taka tun na farko tsakanin aljanin Bahagon Nasarawa mai jabbe daga ɓangaren Jamus, sai shi Bahagon Corona Virus daga ɓangaren kudu. Ga damban nan an taka, damban ₦100,000. Kare ya sargade, Ubangiji Allah ya kiyaye faɗuwa, Allah ya kawo ta ko ta yan Ga damban nan dai idan an hura
Ba a nausa ba. Minti 1 da saka 22.
Ga damban nan, ga damban nan, idan kai kafa aka rufe kafar aka tura ka baya ka faɗi, kisa ne. Ta ga damban nan, idan ka buge mutum ya faɗi, kafin ya tayi ka ƙara mar ka ba ta kusanka. To ga damban nan, ga damban nan dai, ga damban nan, Bahagon Corona Virus cikin damban ne fasanin aiki rage wahala, ka kama jikin ka wallahi.
Iya? Aljanin Bahagon Nasarawa kenan ya samu nasarar bige Bahagon Corona Virus a dambe na ₦100,000 da suka buga yanzu.
Tsakanin shi na Bahagon Musa Kaduna.
Ga dambe na an taka tsakanin shi Dogon Bahagon Musan Kaduna, shine mai jabbeza daga ɓangaren Jamus, sai Garkuwar Yahaya daga ɓangaren Gurma, da dambe ne na ₦100,000 a nan garin Lagos, gidan National Chairman Aminu Kaura Goje da ke Alaba Rago.
Ubangiji Allah tsare, Ubangiji Allah kiyaye. Eh, amma abin ba kyau ba daɗi. Ta ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan na Yahaya Gurma na kallon ka, Dogon Musa Kaduna Jamawa na kallon ka. Ga damban nan, damban ₦100,000, damban ₦100,000 gangan tsakanin shi na Yahaya daga ɓangaren Gurmada, sai shi ya Musa Kaduna daga ɓangaren Jamus. Sai ya farga da Ubangiji Allah ya kiyaye. Ga damban nan cikin damban ne fa, ba wanda ya buge wani kuma ba nan za mu fara ba. A aji minti guda ba wanda ya buge wani. Ta ga damban nan, ga damban nan dai tsakanin shi Dogon Bahagon Musa Kaduna daga ɓangaren Jamus, sai shi Garkon Yahaya daga ɓangaren Gurmada. Ga damban nan, kare ya farga da Allah ya kiyaye faɗuwa, Allah ya kawo ta ko ta yan bori ce. Ga damban nan, to an 100,000 fa. Yawa, idan ba mu canza ku ba Allah biya. To a magana gaskiya ce, 100,000 ban za ce da zan uwar ka da in kana da dubu da ka tafi arewa a yanzu ga mun nan ta faɗi. To a to kuma ta ga damban nan, ga damban nan tsakanin Dogon Bahagon Musa Kaduna daga ɓangaren Jamus, sai shi Garkon Yahaya Tarasa daga ɓangaren Gurmada. Kada ya sarƙare, Ubangiji Allah ya kiyaye. Ga damban nan an koma, ga damban nan, damban ₦100,000, damban ₦100,000. Ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan dai, ga damban nan. Kun ci minti 3 ko minti na minti 2, kun ci minti 2 kuma ba Allah ba kun ƙara cin minti guda ba Allah ba kuma wanda ya buge wani. Yaya aka yi ne? Za a yi ko ba za a yi ba? Ana yi ko ana fasawa na ta? Ga damban nan dai, ga damban nan. Wa uban nan kaiya, wai yaya ne?
Ya ne?
Ba ta ƙariya ba ko kuma wanda ya bugi wani.
Minti 3 ba naushi.
To ai ba san wanda ake jira ba, he ya zo kayya. Ha, ga damban nan, ga damban nan na Musan Kaduna ya yi zuciya, ya fara tashi, ya ce ba zan fara tashi, bari in je in same shi, na ga alama shi ba zai taso ba, amma bari ni tashi in je in same shi. Ga damban nan, ga damban nan a Goje, Lagos State.
Ga damben na an dawo.
Local Government Yuba.
Dogon Bahagon Musan Kaduna.
To ga damban nan, a ba ai ba damban Ba bai rabe ba ne ba.
Garkuwar Yahaya.
Yawa, ai ba bai rabe ba ne wannan, shi dai bai rabe ne, ai yana shi dai damban.
Ta ga damban nan na hayan tarasa daga ɓangaren Gurmada, sai shi na Musan Kaduna daga ɓangaren Jamus. Gara ma sai sada sada anani, gara ma sai sada sada garkon Yahaya anani. Ta ga damban nan, kai na Musan Kaduna, wallahi ka ba hankali, ka kula, ka ba hankali, ka kula, ka ba hankali na Musan Kaduna, ka kula, ka ba hankali.
Kai!
Ga damban nan na Musa, na Musan Kaduna, wallahi ya buɗe wuta. Dogon Musan Kaduna ya buɗe wuta, kuma bura uban nan kayya. Ga damban nan, ga damban nan, cikin damba ne, wallahi cikin damba ne. Kada ya sarka da Ubangiji Allah ya kiyaye faɗuwa, Allah ya kawo ta ko ta boli su kura uban nan kayya. Kai na Musan Kaduna, kai na Musan Kaduna, yaya aka yi ne, yaya aka yi ne? Kai na Tarasa, kai na Tarasa, yaya aka yi ne? Gudu ba na kallon ka, ban da riƙe hannu. Jamawa na kallon ka na Musan Kaduna, jamawa na kallon ka na Musan Kaduna. Wallahi na haya Tarasa, gudu ba na kallon ka. Ga damban nan, turmi na biyu, kare ya sai kutuba kura uban nan kayya. Ka tsaya mana a yi da kare ta. Kai na Musan Kaduna, yaya aka yi ne na Musa? Sai da ake rage wahala na Musa, a tsaya a yi ta da kare. Kai na Musan Kaduna, kai na hayan Tarasa, mura uban nan kayya. Kai na dogo Mai Takwasara, ya aka yi ne, ya aka yi ne na Usama? Fasto na kallon ka. Kai na Usama, fasto na kallon ka. Mura uban nan kayya, an fana gaba, wallahi an nutsu.
Ya buɗe ta kusa.
Ta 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 ta, an hura, an hura. Ta yana da point guda. Eh, na Musan Kaduna, eh, kana da point. Ta eh, gadan bannan, gadan bannan, gadan bannan, a saki gadan bannan. To a dawo, a dawo. Ta ai na ga ba bai rabe ba ne ba. Ta dada ma sai eh, dada ma sai sada sada anani. To na Musan Kaduna, ka ba hankali, wallahi ka ba hankali na Musan Kaduna, ka ba hankali na Musan Kaduna.
Ga damben nan dai ana fafata, dogon bahagon Musan Kaduna, garkuwar Yahaya, dambe ne na naira 100,000 a nan garin Lagos, gidan National Chairman Aminu Kaura Goje da ke Alaba Rago.
Kana ji ko? Ta ga damban nan, abin da na gaya maka Fulatanci kenan, shi ne na gaya ma da Hausa. Ga damban nan na Musan Kaduna, kai na yayan Tarasa na ɓangaren Gurmada. Wallahi Gurmada na kallon ka, Gurmada na kallon ka, Gurmada na kallon ka, Jamawa na kallon ka. Ka tsaya mana ku kuma bura uban nan kayya. Kai, na san wallahi ina za a tsaya, wallahi da an yi ta kare inda banda ture, banda ture, banda ture, banda ture, banda ture, banda ture, banda waƙa. Ko ba ka ba?
Allah sai.
Yawa, eh, ai gidan ko magani lafiya ba lafiya ba, sai dai a nemo magani. Yawa.
Autan auta. Dokar auta auta. Haye sama. Ina mai ƙarfin alifuta. Haye sama. Kai, dan Allah ku zauna. Ba za a shiga muku da zamba fa. Dawo nan gurin. Kuma nan gurin zauna. Ta,
Rangadam, randandan.
auta auta da mai ƙarfin alifuta. Sa'annan kuma 'yan dambe.
30 maka za a ba shi naira 20,000, kaga 100 ta mutu. Yauwa,
A'a.
bayan wannan su ma su Dogon Kaduna da shida da kuma Yayan Faransa kuma ku ɗauka ku.
Wannan kuɗin sun ne ko na kuɗi na gaba ke.
Eh, babban da yake zuwa shi ne. Ta yauwa, garkuwar corona a ba coach. Yauwa, waye coach ne? Garkuwar Yayan Faransa. Ta ɗan dambe, kamar yadda nake gaya muku, duk damben da za a buga sai an gama biyan yan kallo tukuna, an yi damben kasuwa, an biya yan kallo sannan a buga damben gasa. Idan muka fuskanci ba ka yin damben kasuwa, to damben gasar ma za mu daina sa maka, ko ba haka ba? Shi yasa.
Sabon sabon da shi da Alasan, shi ma za a maimaita damben su. Sabon sabon da Alasan za a maimaita dambe na 100,000 a cikin wannan gida. 100,000. Akwai dambe kuma da za a maimaita tsakanin shi coronavirus da shi da Bahagon Abban na Bacira, shi ma na 100,000.
Da Bahagon Abba.
Shi ma dambe ne mai kyau. Dan to kai za ka yi magana in muka yi magana
Ballan ruwa.
Ina magana Allah, tun da dai har aka ɗauko kuɗi ba sati ba Lahadi ba Juma'a ba sati, to ya kamata maganar gaskiya ɗan dambe ku riƙa ƙara ma haɗin kai. Wanda damben gasar shi bai zo ba, ko da ba za ka yi dambe ba, ka tuɓe in masoyi ya ganka zai ji daɗi. Kafin a yi damben gasa a ce an samu a yi damben guda huɗu ko uku masu kyau, to dole su gida zai riƙa cika. Amma yan kallo za a zo su ga damben gasa guda ɗaya, to fa yan kallo fa ba za su riƙa dawowa ba, da za a samu abin da za a cire a baku kuma a baku.
Anko na gidaje, ku yi anko na gidaje muke buƙata, ba wai riga da wando ba da wani aski ba shi ne ba, da wata dada duk ba shi ne ba, da wani sa wando da riga. Anko ake yi na gidaje yanzu, ko ba haka ba? Ka kira abokin damben ka, ka nuna mai gidanka, ka haska mai duniya ta gani. Yawwa, abin da nake so kenan yan dambe. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu sa'a. Kun ga da yadda gwamnati ta shiga dambe. Sannan ina ƙara kira a gwamnoninmu na arewa, wannan magana ce daga bakin National Chairman Aminu Goje, magana ce daga gare ni. Ina kira a gwamnoninmu na arewa, wallahi kada su bari dambe ya koma kudu. Kowa ya sani a Lagos da nake, kuma ni dan Zamfara ne mazaunin Lagos, amma an buga damben festival, gwamnonin kudancin Najeriya wanda ba su suka gaji damben ba sun yi mu yawa. Don haka gwamnonin arewa, wallahi ku tashi tsaye akan harkar dambe. Ƴan uwanku ne, ƴaƴanku ne, ƙannanku ne wanda suke damben nan, su za ku nemi daraja, su za ku nemi martaba. Don haka dambe ya riga ya canza. Wallahi daga wasu ƙasashe turawa da suke sakowa Najeriya kallon dambe, su biya jirgi su zo Najeriya kallon dambe, kuma suna so su shiga harkokin dambe. Amma ina ƙara kira wallahi ga gwamnoninmu na arewa da ayyukan kwamishinoninmu na wasannin gargajiya na arewa, ku kan ku sake, wallahi ku farka. Dambe duk yadda kuke tsammanin shi ya wuce inda yake. Don haka 'yan dambe 'ya'yanku ne, ƙannanku ne, 'yan ƙasanku ne, kuma suna ci gaba, suna samun alheri. Don yanzu ɗan dambe zai iya buga dambe guda ɗaya ya samu sama da miliyan 10 ko miliyan 5. To don haka kau a sa ido, saboda harkar da ake yi yanzu ta dambe, mu gode ma Allah, saboda ba harka ce ta kirminanci ba ko ta ta'addanci, harka ce ta ka ba da jikinka a doka don ka nemi abin da zaka ci ka sha ka taimaki ɗan uwanka. Allah ya ba mu sa'a. Magana daga bakin National Chairman.